Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji ƙasashen China da Canada sun sanar da cimma wata yarjejeniyar kasuwanci bayan wata muhimmiyar tattaunawa da suka yi a Beijing. An yankewa tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ɗaurin shekara 5 a gidan kaso. Za mu ji me ya zafi haka. A Najeriya kuwa ana ci gaba da mamakin sauya shekar da ɗan fitaccen ɗan adawa Atiku Abubakar ya yi zuwa jam'iyyar APC mai mulki, sai dai ɓangaren na Atiku na cewa.
Wannan abu ba wani abu bane, domin shi wato ɗaya daga cikin manyan yaran mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya shiga jam'iyyar APC bisa ra'ayinsa. Allah ya kai shekara 46 zuwa da bakwai ya ga cewa ya yi abin ƙashin kansa wanda.
Masu ruwa da tsaki a jihar Sokoton Najeriya sun ce 'yan bindiga sun hana al'umma sakat da kai munanan hare-hare da tarwatsa ƙauyuka.
Ƙasanmu ta koma kamar ba ƙasa ba. Al'ummanmu sun koma kamar ba mutane ba. A ce an yi za a ɗauki mataki gobe gata haka dai har ɗan ta'adda ya ba su lokaci kaza da su tashi su bar wannan gari nasu.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu rahotannin, zamu je har Jamhuriyar Kamaru a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
China da Canada sun cimma wata yarjejeniyar kasuwanci bayan wata muhimmiyar tattaunawa da suka yi a Beijing. Firaministan Canada Mark Carney ya ce yarjejeniyar, wadda ta biyo bayan shekaru da dama ana samun tsamin dangantaka, za ta rage haraji a fannoni da dama da suka hada da motoci masu amfani da lantarki, tare da barin 'yan Canada su shiga China ba tare da biza ba. Shugaba Xi Jinping ya jinjina wa yarjejeniyar, inda ya jaddada cewa akwai buƙatar ɓangarorin biyu su martaba 'yanci da mutuncin junansu. Da yake magana da 'yan jarida, Mr. Carney ya ce duniya ta sauya sosai, inda ya kuma bayyana China a matsayin abokiyar kasuwanci mai mutunci. Gwamnatin Myanmar ta soma kare kanta kan tuhume-tuhumen da ake yi mata na kisan kare dangi a gaban Kotun Duniya ICJ. Wakilin Myanmar a kotun da ke Hague ya yi ikirarin cewa ana ƙoƙarin shafa ma ƙasarsa baƙin fenti ne. Ƙasar The Gambia ce ta shigar da ƙarar, inda ta zargi gwamnatin Myanmar da saɓa yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan hana kisan kiyashi a lokacin wani harin soji kan al'ummar Rohingya a jihar Rakhine a 2017.
Myanmar characterizes its 2017 operations there as
Wakilar BBC ta ce Myanmar ta bayyana ayyukan da ta yi a wurin a 2017 a matsayin na yaƙi da ta'addanci, ba wai na zalunci ba. An yanke wa tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol hukunci kan laifukan da ake zarginsa da aikatawa bisa dokar sojin da ya sanya da bai yi tasiri ba a 2024. Cikin tuhume-tuhumen akwai wuce gona da iri da kuma hana shari'a yin aikinta. Kotun ta ce ya jefa ƙasar cikin hargitsin siyasa kuma bai yi nadama ba. Ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 5. Sai dai lauyoyinsa sun ce za su ɗaukaka ƙara.
He is still facing several more trials, including on charges of leading an
Wakilin BBC ya ce akwai wasu ƙarin shari'o'in da zai fuskanta, ciki har da wanda ake zarginsa da jagorantar yin tawaye, inda masu shigar da ƙara ke neman a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ana samun rahotannin arangama tsakanin 'yan sanda da magoya bayan 'yan jam'iyyar adawa a Uganda bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a jiya Alhamis. Kafafen yada labarai na cikin gida sun ce an hallaka mutane da dama. An yi ta samun fargaba bayan da jam'iyyar ɗan takarar shugabancin ƙasar Bobi Wine ta ce jami'an tsaro sun zagaye ake ƙirga ƙuri'u. Jam'iyyarsa ta ce jami'an tsaro sun yi mishi ɗaurin talala shi da uwar gidansa.
On his social media platform, Wine called on his supporters to go out
Wakilar BBC ta ce a shafin sada zumunta Bobi Wine ya kira ga magoya bayansa su fita kan tituna su yi zanga-zanga. Hukumar zaɓen farko-farko ya nuna shugaba Yoweri Museveni na da kashi 76 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Bobi Wine ke da kaso 20.
Ma'aikatar tsaron Afirka ta Kudu ta ce ta ƙaddamar da bincike kan shigar Iran wani atisayen sojin ruwa na ƙungiyar BRICS da ake yi a cikin makon nan a tekun ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan Amurka ta zargi ministan tsaron Afirka ta Kudun da sojojin ƙasar da ƙin biyan buƙatar Amurkar na cire Iran daga atisayen. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar tsaron ta ce binciken zai tabbatar da ko an samu rashin fahimta ne ko kuma an yi watsi ne da umarnin da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya bayar kan shigar Iran. Afirka ta Kudu dai na karɓar bakuncin ƙasashen ƙungiyar BRICS, ciki har da China da Rasha, domin yin atisayen wanda ake sa ran kammalawa a yau Juma'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Afirka ta Kudu. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta kaddamar da bincike kan hannun Iran a wani atisayen sojin ruwa da aka yi a cikin makon nan a tekun ƙasar, a daidai lokacin da Amurka ke sukar matakin. Ma'aikatar tsaro da sojin ƙasar sun zargi kin umarnin shugaban kasa na cire Iran daga atisayen, wanda kuma ƙasashen China da Rasha ke ciki, a daidai lokacin da ake mummunar zanga-zangar kin jinin gwamnati a can ƙasar ta Iran. Ga fasar rahoton Ed Habashan daga Johannesburg.
A cikin wata sanarwa da aka yi amfani da gunduma-gunduman kalmomi, ofishin jakadancin Amurka a Afirka ta Kudu ya ce ya lura cikin damuwa da kaduwa da rahotannin cewa ministan tsaron Afirka ta Kudu da dakarun tsaron ƙasar sun yi mursisi sun ƙi bin jerin umarni daga gwamnatinsu, wadda ta nemi Iran ta janye daga atisayen. A yau ministan tsaro Angie Motshekga ta sanar da kafa wani kwamitin bincike domin gano ko an jirkita ko kuma kwata-kwata an yi biris da jerin umarnin shugaba Cyril Ramaphosa akan yadda atisayen ya kamata ya kasance. Ta kuma dage kan cewa ta miƙa saƙo ga shugaban ƙasar game da shigar Iran cikin atisayen. Jiragen ruwan yaƙin Iran sun taru kafaɗa da kafaɗa da wasu jiragen ruwan Rasha da na China a gabar tekun Cape Town cikin ƙarshen makon jiya domin atisayen, wanda Amurka ta bayyana a matsayin wani abu da babu hankali a cikinsa, daidai lokacin da Iran ke harbi da ɗauri da kuma azabtar da al'ummarta waɗanda suka yi zanga-zanga. Ministan tsaron Afirka ta Kudu ta ce tana son ta ji rahoto nan da mako guda.
A gaida Muktari Adamu Bawa. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, kotun kolin ƙasar ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ɗan tsohon gwamnan jihar Jigawa Aminu Sule Lamido ya shigar, inda ya buƙaci wato inda ya ƙalubalanci hukuncin da kotu ta yanke masa na ƙin bayyana matsayin dala 40,000 da aka same shi da su a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Kazalika kotun kolin ta yanke hukuncin cewa a ci gaba da shari'ar wadda ake yi wa tsohon gwamnan Lamido da kuma 'ya'yansa biyu da ƙarin wasu kan almundahanar fiye da naira biliyan 1 a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja. Bayanai na cewa an shafe fiye da shekara 10 ana wannan shari'a ta zargin badakalar kuɗaɗen. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Zaharaddin Lawal.
Kotun kolin ta amince da hukuncin watsi da ɗaukaka ƙarar da Aminu Sule Lamido yi ne saboda rashin cancanta. Tun da farko dai jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na EFCC ne suka kama Aminu a ranar 11 ga watan Disambar 2012 a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano lokacin da yake shirin tafiya birnin Alkahira na ƙasar Masar ɗauke da kuɗi har dala 40,000, abin da EFCC ta bayyana wa kotu cewa ya saba wa ƙa'ida, kasancewar ya bayyana wa jami'an hukumar kwastan cewa yana ɗauke ne da dala 10,000 kacal. EFCC ta shigar da ƙara kuma babbar kotun jihar Kano ta yanke hukuncin karɓe kashi 25 cikin 100 na kuɗin da ya ƙi bayyana wa jami'ai a filin jirgi. Hukuncin da Aminu ya ƙalubalanta inda ya samu nasara, to amma da wannan hukunci na kotun koli zai sake fuskantar shari'a. A gefe guda kuma kotun kolin ta soke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya wanke tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido tare da 'ya'yansa Mustapha da Aminu daga tuhumar almundahanan naira biliyan 1 da miliyan 350. Rahotanni sun ce kwamitin alkalai biyar na kotun koli ne suka yanke hukuncin akan korafe-korafen da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shigar. Kotun kolin ta umarci a mayar da shari'ar zuwa babbar kotun tarayya ta Abuja don ci gaba da sauraron shari'ar. Bayanai na cewa a shekara ta 2015 ne EFCC ta gurfanar da Sule Lamido da 'ya'yansa biyu da wasu kamfanoninsu a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja Akan tuhume-tuhume 37, ciki har da tuhumar almundahanar naira biliyan 1 da miliyan 350. Bayanai na cewa har kawo yanzu dai babu wani cikakken bayani akan lokaci da za a ci gaba da sauraron waɗannan shari'o'i da aka dawo da su. Na kuma yi ƙoƙarin tuntuɓar ɓangaren Sule Lamiɗan don jin ƙarin bayani, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun shari'a sai kuma na siyasa didde a Najeriya, inda ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jagoran adawa Alhaji Atiku Abubakar, wato Abba Atiku Abubakar, ya sanar da barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Abba Atiku da ya sanar da barinsa PDP zuwa APC ne a jiya Alhamis, yayin wata ziyara da ya kai ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, wato Sanata Barau Jibrin. Sai dai kuma a martanin da ya mayar, mahaifinsa Atiku Abubakar ya ce shawarar da ɗan nasa yanke bisa raɗin kanshi ne. Ga Abdullahi Bello Diginza da cigaban rahoton.
A ranar Alhamis ne Abubakar Atiku Abubakar da aka fi sani da Abba ya sanar da matakin nasa na komawa jam'iyyar APC da kuma shan alkawarin goyon bayan Bola Tinubu a zaɓen 2027 bayan ficewa daga jam'iyyar PDP, wadda a ƙarƙashinta ne mahaifinsa Atiku Abubakar ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata. Hakan ya zo wa al'umma da dama da mamaki ganin adawar da ke tsakanin mahaifin Abba, wato Atiku Abubakar, da shugaban ƙasa mai ci Bola Tinubu. Abba Atiku ya sanar da matakin nasa ne a wata ziyara da ya kai ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, Sanata Barau Jibrin. A lokacin jawabin nasa, Abba Atiku ya ce ya koma APC ne saboda salon shugabanci da jajircewa na mataimakin shugaban majalisar dattawan. To sai dai a martanin da ya mayar ga komawar ɗan nasa APC, jagoran adawar Najeriya wanda a yanzu ke jam'iyyar ADC ya ce matakin ɗan nasa na ƙashin kai ne kuma yana da damar bin ra'ayinsa. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X jim kaɗan bayan matakin Abba, Atiku ya ce wannan ba abin mamaki ba ne a tsarin dimokuraɗiyya, kamar yadda Abdulrashid Shehu, ɗaya daga cikin masu magana da yawon Atiku, ya min ƙarin bayani.
Wannan abu ba wani abu ba ne, domin shi wato ɗaya daga cikin manyan yaran mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya shiga jam'iyyar APC bisa ra'ayinsa, bisa kamar yadda mai girma Waziri Adamawa ya faɗa a shafinsa cewa ra'ayi ne na ƙashin kansa, wanda kuma demokuraɗiyya ta ba shi damar duk inda yake gani zai iya zuwa ya dama siyasarsa ya dama. Ina mai tabbatar maka wannan shine matsayin mu.
Na'am, wasu na ganin cewa idan har jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya za ta yi zawarcin ɗa kamar na jagoran adawar Najeriya kuma ta yi nasara, wannan tamkar gazawa ce a gare ku. Me za ka ce?
Ta yaya ya zama gazawa? Kamar yadda na faɗa maka, shine batu ne na ra'ayin kansa. Yana da yanci wanda akalla ya kai shekara 46 zuwa da bakwai ya ga cewa ya yi abin ƙashin kansa, wanda kuma wannan shi yake ƙara tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa mai girma Alhaji Atiku Abubakar, duk sanda Allah ya sa ya samu dama, shugaba ne wanda zai ba 'yan al'ummar Najeriya damar yin abin da ya shafi 'yancin kansu, walau yin zanga-zanga akan wani abu da ya taso, walau wato bayyana a ra'ayoyinsu, wanda zai ba su wannan daraja da girmamawa in dai har zai ba ɗansa wannan dama, wanda kuma shi ne ci gaban da ake so a samu a halin da ake ciki a wannan duniya da muke ciki ta yanzu. Ina mai tabbatar maka wannan abin da ke ƙara nuna wa duniya shine mai girma Alhaji Atiku Abubakar jagora ne kuma ɗan siyasa ne da yake girmama ra'ayi na 'ya'yansa da na 'yan Najeriya.
Bayanai sun nuna cewa Abba Atiku ya kasance ɗaya daga cikin matasan da ke kan gaba a gwagwarmayar siyasar mahaifin nasa, inda a shekarar 2022 ya kafa wata ƙungiya mai suna Haske Atiku Organization domin tallafawa yaƙin neman zaɓen mahaifin nasa. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ana samun ƙorafe-ƙorafen sakaci da ke kaiwa ga mutuwar majinyata a wasu asibitocin Najeriya. Cikin makon nan mashahuriyar marubuciyar nan Chimamanda Adichie ta yi zargin cewa sakaci a wani asibiti da ke Legas ya janyo mutuwar ɗanta. Daidai lokacin ne kuma hukumomi a Kano Suka tabbatar da rahoton cewa an barwa wata mata, Aishatu Umar, almakashi a ciki a lokacin da aka yi mata tiyata, kuma daga baya ta rasu.
Tana complain din pain, kamar tana jin wani abu a jikinta, da aka ce ai ba matsala tunda ai mata tiyata ne, with time zai bari. Tana jin ciwo sosai, ta kira on emergency, muka je asibiti. To bayan an yi gwaje-gwaje, aka yi hoto da x-ray, sai aka gano an ban mata almakashi a aikin da aka yi mata a baya. Ba amma kai ga fara mata aikin ba, Allah ya mata cikawa.
Shin me ake nufi da sakaci a ɓangaren lafiya? Yaya girman wannan matsala take a Najeriya? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kansu a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To ga masu son bayyana ra'ayinsu a filin wanda zai zo muku a yau da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. Sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta shafinmu na sada zumunta da muhawara, wato BBC Hausa Facebook. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.